Yau dai famfam fam marubin gudu, ba sauran zance sai Zanna. Muna APC dai, mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Yau dai famfam fam marubin gudu, ba sauran zance sai Zanna. Muna APC dai, mun gamsu a Zamfara shuɗewar 'yan rani.
Na ce yau famfam fam marubin gudu, ba sauran zance sai Zanna. Muna APC dai, ta tabbata yau mun kai ƙarshen 'yan rani.
Yau dai
Da farko dai sunana Muhammad Adam Bungudu, Chairman Scholarship Committee na Zanna. A musabbabin kiran kunan, duk da yake na san secretariat ta tura muku information na cewa duk wanda san ya yi applying for this ya zo yau for wasu 'yan abubuwa da za su gudana. A dalilin haka, farko ina son ku san ɗan tarihin wannan abu. Zanna ya ɗauki nauyin ɗalibai a different makarantu all over the country a cikin Najeriya. Ya biya ma wasu right from purchase of form up to registration, kai har gama karatun su. I could remember COE Maru, ya biya ma wasu ɗalibai a COE Maru daga form ɗinsu har gama NCE for 3 years. Ya biya ma wasu a School of Health Technology nan, su ma daga purchase of forms har karewar karatunsu. Ya biya ma wasu and other institutions dai, to mention but a few. So a dalilin haka ne ya je gidan rediyo ya yi phoning in program, don kusan ya ma ruhe tallafin. To sai da yana phoning in program, wasu daga cikin ɗalibai suka kira shi cewa su sun ji ga abin da an ka yi, amma kuma su ba su yi enjoying wannan gesture tashi ba. Sai ya yi opening off na wannan gesture cewa to ya ba da sati guda, duk wanda yake makaranta, particularly FUG students, ina jin su ne suka kira shi cewa su ba su yi enjoying ba. Suka kira shi, sai ce to ya buɗe one week time mutane su kawo wasu certain documents necessary domin su benefiting ga wannan tallafi da zai yi. So aka buɗe program ɗin nan sati ɗaya, mutane suka yi submission, aka zauna aka tantance, aka kuma sake fitarwa aka tura mashi. So a dalilin haka ne ya ce to tunda mutane sun roƙa, ya yi haka, ya ɗan ba da wannan sati ɗaya kamar na faɗa da farko. Mutane suka submitting. Ina ganin duk wanda yake nan ka kawo application ɗinka da kanka with your admission letter, confirmation, registration, whatever. Aka zo aka tantance a nan office. So shine ya ga ya dace yau ya ba da wannan tallafi to ɗalibai na FUG Gusau. Akwai continuing students kuma akwai fresh students, sababbin ɗalibai, right? Sannan ɗalibai sababbi su ne mai alƙawalin zai ba su 50,000 50. Continuing students kuma wanda suke UG 2, 3, 4 har 5 ma in akwai masu engineering ko law, su kuma zai ba su 40 40,000 naira. Ku sani cewa we are all in the academics. Akwai wanda za su zo fresh ne amma sun fara 200 level, to amma su yi falling cikin continuing student because of the level. So su yi haƙuri da haka, is an human error at reception na wannan abubuwa. Ba mu iya cewa a dan 200 level ai fresh student ne. Saboda haka sai dole suka shigo cikin category na continuing student saboda suna 200 level. So we are sorry about that. Maybe later in future that will be corrected. Sannan wanga is just the beginning. Zanna will continue to support education throughout his life career, insha Allah. So we are hoping za ku yi amfani da wannan dama ku yi making in judicious use of what you will have, because an ɗan yi augmenting ne quite okay. Wasu sun biya, wasu kuma ba su biya ba. In ma babanka ya biya ji ka samu wannan abu, wani reinforcement ne, kuɗi ba isa suke yi ba, ko ba haka ba? Muna da labarin cewa FUG Gusau kusan duk Najeriya tana ɗaya daga cikin institutions da suke charging higher registration, magana tsakani da Allah. To ba makawa sai mutanenmu masu kishi, masu son taimaka ma ɗalibai irin Zanna, suka ga ya kamata su yi augmenting, su ɗan baka wani abu ka ƙara.
So a dalilin haka shi yasa Zanna kira wannan. So yau insha Allahu duk wanda ya zo na wurin, provided ka zo da waɗannan abubuwa da muka ce a zo da su. Mun san cewa sabon ɗalibi bai da ID card, amma dai yana da admission letter, yana da confirmation, kuma yana da indigene ta either Maru ko Bungudu. Shi kuma tsohon ɗalibi yana da registration ɗin shi ko na last year ko na this year, sannan yana da ID card, sannan yana da indigene ko na Maru ko na Bungudu. So shi yasa we are very simple, wannan abin zai are very simple to obtain. Shi yasa yana ɗaya daga cikin criteria da muka yi amfani da. Sannan don Allah don Annabi, in ka san sunanka bai ciki, don Allah ga ka ɓata ma kanka lokaci kuma ka ɓata mana lokaci. Mu already an tantance abubuwan nan, an samu ne kawai mu zo mu biya. Ba mai ɗauko wani mu ce, "Ok, ka kawo, yanzu bari mu baka kuɗi." No, already an ba mu list, an ba mu waɗanda Zanna tantance ya yi approving cewa a biya. Mu 11 from different daga ɓangarora daban-daban. Mafi yawancinmu wanda sun san harkar ilimi ne ta ɓangaren ilimi. Mu mutane nan 11, kusan mafi yawancinmu malaman makaranta ne, mun yi aikin koyarwa, wasu ma a still lecturer suna koyarwa a jami'o'i da polytechnics da kuma colleges of education, wasu kuma tsofaffin principal ne a secondary school. So in short da waɗanda adda ɗan experience ne ta ɓangaren ilimi. So shi yasa ya zaƙulo mu zo mu tabbatar da wannan payment, wannan biyan tallafi da ya yi. Quite okay, ya yi tayin tallafi, ya yi ta biyan tallafi, kamar irin ya ɗauki nauyin wasu ɗalibai na College of Education daga sayan form ɗinsu har zuwa karatun sun shekara 3 a College of Education Maru. Ya yi ma wasu, wasu kuma na health technology su ma daga sayan form har gama karatunsu. Sannan other institutions ma ya babba su tallafi. Wannan biyan tallafi da ya yanzu ya samo asali kan phone in program da ya yi a Zamfara Radio. Is it Zamfara Radio ne ko? Vision FM, sorry, Vision FM. Sai wasu daga cikin ɗalibai na Federal University Gusau suka kira shi, suka ɗan nuna su ma suna son wannan taimako da ya yi su ma ya ɗan ya kai gare su. So ya ba da dama na cewa mutane su kawo takardunsu na neman tallafi, ya ba da sati ɗaya. Da aka kama wannan, that is wani kwamiti wanda ya wannan aiki kenan, suka tantance, suka tabbatar da mutane sun kawo registration ɗinsu da ID card da tabbatar da cewa ɗalibai ne. So bayan wannan sai ya sa wannan kwamiti ya turo mana da list da membership, mu zo mu tabbatar da mun biya kuɗin nan ga mutanen nan da an ka tantance. So kaji shi an main mandate, shi an aikin wannan kwamiti da mun kai na mutum 11, wanda ke ni ne ke jagoranta kwamitin. Akwai mutane kamar Awal Ɗan Sadau, akwai Injiniya Amamaru, akwai Aliyu Kwatarkwashi manaja, akwai Hajiya Halima Muhammad, former permanent secretary, akwai Hajiya Balkisu Ibrahim, former commissioner, akwai Ashiru Maru, shi ma director a Ministry of Education, former principal. So kamar yadda na yi bayani, akwai secretary, akwai clerk, wanda duka da involved na ganin cewa wannan payment ya tabbata. Da muka zo muka zauna muka yi meeting, mun zo mun zanna mun sharɗanta dokoki na tabbatar da cewa wanda ya kamata a biya, a biya a matsayin shi ɗalibi. Sababbin ɗalibai wanda suke fresh students ne, mun sa criteria ta cewa sai mutum ya kawo confirmation of admission, admission letter da kuma indigene na either Bungudu ko Maru local government. That is su a ɗaliban da suke already dama suna makaranta, and sorry, sababbi. Kaga ana magana admission letter, confirmation da kuma indigene. Su kuma category na biyu, ɗaliban da suke ongoing already, wanda suke irin 200, 300, 400, su kuma za su kawo mana indigene na local government, either Maru ko Bungudu. Secondly, su kawo mana remita na payment ɗinsu, ko dai previous one ko kuma wannan na wannan zangon karatu, shaida cewa dai kana ciki. Sannan item na uku shine valid ID card na ɗalibi, shaida cewa already kana cikin makaranta. To su ne a criteria da muka amfani da su na ganin an biya waɗannan ɗalibai. In addition to that, mun yi co-opting ɗin security. Ka san harka da ɗalibi dole sai ka ɗan ɗauko security wanda za su kula. In ba don haka nan ba, da yanzu ba ku same shi a haka ba. Very good. So muka ɗauko security, 'yan sanda, civil defense and wasu daga cikinsu, kila SS da sauransu, don a ga cewa an yi abin nan yadda ya dace a yi. Sannan yaran nan muka tabbatar musu da cewa Abinda Zanna ce zai ba su, tallafin da zai musu, Zanna ya yi wannan dan gudunmuwa ne ya yi. Bai ce zai biya musu registration completely ba, amma dai ya dan iza su. Misali, su sababbin ɗalibai ya tallafa musu da naira 50,000 50 kowannensu. Su kuma continuing student ya tallafa musu da 40,000 40 kowannensu. Kuma mun gaya musu haka cewa ga abin da za mu ba su, kwabo ba za mu rage ga abin da ya ce a ba su ba. Har takarda na nuna musu wadda Zanna ya signing na cewa ga abin da za a ba kowa. Kuma ina ganin ba mamaki kila ma kun yi interview ɗaliban nan, sun gaya muku abubuwan da an ba su. To, a taƙaice dai shine wannan aikin da aka ba wannan kwamiti. Kuma alhamdulillah, ina ganin mun kai 99% completion na wannan aiki.
A ganin cewa a kusan jami'ar gwamnatin tarayya ta cin kaso mai girma a wannan aiki, a tsarin ku, kamar mutum nawa ne za su amfana daga ita wannan jami'a?
Well, a tsarin mu close to 300, close to, ba su kai 300 ba, amma dai close to mutum 300. Yes, insha Allah.
To, da ƙarshe, menene kiran da su ɗaliban da za su amfana, ko in ce sun amfana da wannan tallafi?
Na'am?
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga ɗaliban da sun amfana?
Well, alhamdulillah, kira ga waɗanda sun ka amfana da wannan, mun an ba su wannan don ya ɗan zaman musu, a ɗan iza su ga matsalar da ƙasa take ciki yanzu ta matsalar kuɗi, ta tattalin arziki. Saboda haka Zanna ya taimaka musu, ya taimaka ma uwayensu don mi? Don samu ƙarin gwiwa na yin wannan karatu. Kuma su sani cewa Zanna ya nuna cewa shi mutum ne mai son tallafa ma ilimi ta kowane ɓangare. Ya tallafa musu don su samu su jajirce wurin karatunsu. Ɗalibi ɗan makaranta yau ko naira 1,000 za ka bashi, taimako ne wajen shi. So balle wanda ka ba naira 50,000 ko 40,000, aƙalla zai ruhe mashi wata kawa, kuma zai tabbatar da lalle ana son ya dage karatun nan. So kira na nan, don Allah don Annabi, su dage su yi amfani da kuɗin nan ta ɓangaren ilimi da an ka ba su don su amfana da shi, don su taimaka ma society, su taimaka ma Bungudu Local Government, Maru Local Government, Zamfara State da kuma Najeriya in general.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda wasu kunan ma kusan mun san juna, suna na Nafi'u Lawal Bungudu. Kuma ni ne shugaban ɗalibai wayanda suke 'yan asalin Maru Bungudu na wannan yanki namu. Wato Coalition of Maru Bungudu Student Association Federal University Gusau Chapter. Insha Allah.
To, me za ka ce dangane da wannan tallafi da mai girma Zanna ya bayar?
To, ba abin da zan ce illa bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, nuna mana wannan rana. Mun yi gwagwarmaya, alhamdulillah, kusan tsawon wata 2 kenan. Ban mancewa tun like a week before I release na schedules of payment na registration fees, muka yi tuni, muka kuma muka tunatar da kanmu cewa akwai buƙatar mu fito da wani tsari wanda za mu taimaka ma kanmu da 'yan uwan ɗalibai, kasance kowa ya san yanayin da ake ciki, kuma an samu higher increment na registration fees, wanda sanadiyar hakan yasa muka farfado a wannan ƙungiya, wato Coalition of Student of Bungudu Maru Student Association. Muka ga cewa bari shi wannan dan uwa namu kuma jagora shugaba, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, mu mika mashi wannan koke namu, wanda cikin ikon Allah mun tayi an ta gwagwarmaya, an ta fafutuka, har Allah ya sa kukan ya kai gare mu, ya kai gare shi, amin. Kuma cikin ikon Allah ya aminta da cewa zai ba da wannan tallafi. Kamar yadda kuke gani, aka kira ɗalibai like 2, 3 weeks ago, suka kawo information nasu. Cikin ikon Allah aka yi verification, aka fitar. Yanzu haka muna da ɗalibi kusan 300 da wani abu. Figure ina da ita a rubuce, amma da yanzu ba zan iya tuna ta ba. Kan nan kowane ɗalibi, fresh student, za su amfana da 50-50,000, wanda wasansu is 50% of the registration fees, wasansu kuma is below 50% ma, wasu kuma kuɗin is above 50% of the registration fees, wanda returning students su kuma kowannensu zai samu 40,000 Daga cikin kuɗin registration nashi, wanda kuma su ma wasu su, yes, 50% ne, domin akwai masu biyan 82,000. Kana biyan 82,000, an baka 40,000, remain 42,000. So kaga is almost 50%. Wasu kuma is higher than that, wasu kuma is below than that. So kaga abu ne na farin ciki wanda na san yau a taƙaice ɗaya yau in nan insha Allah za a ƙarar da kuɗi fiye da miliyan 10, kamar yadda muka yi magana da su shugabannin kwamiti suka ba mu figure adadin kuɗin da za a raba ma wayannan ɗalibai namu, wanda kuma muna da kyakkyawan zato da tsammani akwai student like spill over student da wasu waɗanda suka kawo, wasu non-indigene ne, yes, wasu non-indigene ne, wasu kuma due to wasu reasons wanda ya hada da kilan address nasu ga indigene ko offer, aka diba aka ga cewa they are not eligible, wato they are not indigene. Su muna da kyakkyawan tsammani su ma an ɗauki data tasu, insha Allah honorable za a kira su kuma su ma za a tallafa masu. Ba su kaɗai ba, hatta waɗanda suka biya kuɗin registration fees nasu, muna da kyakkyawan tsammani insha Allah honorable zai kira su kuma su ma zai tallafa masu. Kuma kamar yadda kuka sani, mu a matsayin mu na shugabannin ɗalibai na wannan yanki, za mu ci gaba da tsayawa, za mu ci gaba da fafutuka cewa kowane ɗalibi inda yanki yake na Maru Bungudu, insha Allah ya ci gajiyar wannan shiri.
Na'am. To yanzu wani kira za ka ga su ɗalibai da suka amfana da wannan tallafi?
To alhamdulillah, wannan tallafi ya zo daidai lokacin da ake buƙatar shi. Ina faɗa ma nan ɗalibin da ka gani yau ba wanda biya kuɗin registration nashi. Duk wanda ka gani nan ba wanda biya. Ba wai su kaɗai ba, muna da ɗalibi 500 da wani abu, ba wanda biya kuɗin registration nashi. To har kira ya da mutum ya je amfani da kuɗin ne ya je ya biya kuɗin registration fees, wanda na san insha Allah yau in nan, yau muna Saturday, insha Allah na san insha Allah ba za a wuce Monday, Tuesday ba, mafi yawanci wasu je suka amfani da kuɗin nan suka biya kuɗin registration fees ba. So insha Allah ina kira ga ɗalibai cewa shi wannan ban Allah dai dole ne sai mun tashi da addu'a. Kowa ya sani jagoranci wa yake gare shi. Kuma abu na jagoranci yana buƙatar ya kasance mutum ana tashi da addu'a ko da yaushe, wato constantly and frequently. Wanda to muna roƙon wannan ɗalibai na damar da Allah ya ba su su yi amfani da ita, su taya shi da addu'a. Bayan sun taya shi da addu'a, duk wata gudunmawa da suke ganin za su iya bashi domin taimaka mashi gurin samun wannan ci gaba ko kuma alfanun wannan shugabanci da yake, insha Allah za a ci gaba da bashi.
To muna godiya, chairman.
Masha Allah.
Sunana Bilkisu Bala.
Bilkisu Bala, ga shi Allah ya sa kuna shugabantar ɗalibai na Maru da Bungudu kuma sun samu wannan tallafi. Ke ma ɓangaren mata me za ki ci?
To a ɓangaren mata, a gaskiya zan iya miƙa saƙon godiyanmu zuwa ga mai girma Honorable Abdulmalik Zanna. A gaskiya muna godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka shi kuma ya bashi dukkan abin da yake nema a nan zuwa gaba. Kuma
Shikenan, shikenan, ya kawai. Ai godiya muka so.
Sunana Sha'aban Bara'u daga Kwatarkwashi, Bungudu Local Government.
Malam Sha'aban, gashi na ganka riƙe da kuɗi, ya ake ciki yanzu?
Wannan kuɗi ne kuɗi da muka samu na tallafi daga Honorable Abdulmalik Zanna Bungudu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru Bungudu, wanda ya tallafa mana da domin mu biya kuɗin registration fees ɗinmu. Ni ina karatu a Federal University Gusau, wanda mun nemi taimakon honorable da ya taimaka mana wurin mu ƙara registration fees ɗinmu saboda an ƙara mana kuɗin makaranta. Kuma alhamdulillahi ya karɓi ƙorafinmu kuma ya taimaka mana. Yanzu magana da ake cikin ma ga kuɗi nan ne an bani su a hannuna, wanda insha Allahu ina mai tabbata maka da zuwa ranar Monday zan je in ida cika wannan kuɗi in biya su insha Allahu.
To wace kira za ka ga ɗalibai?
Eh, to ni ina jawo, ni dai ina jan hankali, zan jan hankali ne zan yi a ɗalibai shine dukkanin wanda Allah ya samu ya samu wannan tallafi da ya ƙoƙari ya yi amfani da wannan kuɗi ta yadda ya kamata, ta hanyar bi ya je biya kuɗin makarantar shi, kada ya aje su ya je wani shashanci da su ko ya je ya kashe su ya gani su kamar kuɗin banza. Wannan ba kuɗi na banza aka bamu ba, honorable ya bamu su ne domin ya tallafa ma rayuwarmu da ta iyayen ma da ta ma al'umma gabaki ɗaya. Domin idan muka zama to wani abu, to za mu akwai insha Allah za mu iya taimakon al'umma da gari gabaki ɗaya. To ina jin kunni ga dukkan wanda ya samu wannan tallafi da ya ƙoƙari ya yi amfani da su ya je ya biya kuɗin makarantar shi domin ya ci gaba da karatun shi. Kuma muna ƙara ina godiya, ina miƙa saƙon godiya na sosai zuwa ga Honorable Abdulmalik Zanna Bungudu a bisa wannan tallafi da ya mana. Muna roƙon Allah shi ƙara mashi arziki kuma ya tsare shi ya kare mana shi, kuma Allah shi ƙara ɗaukaka mana shi ya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai sunana Comrade Kabiru Aminu, wanda aka fi sani da Comrade Formula. Kuma ni dan asalin garin Dan Sadau ne, Maru Local Government.
To gashi na ganka riƙe da kuɗi kana dariya.
Eh, tabbas dole in dariya. Yau abu ne na farko abin da za mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Kamar yadda na gaya ma, ni ɗalibi ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan garin Gusau. Ina karatun microbiology kuma ni final year student ne. Wannan abu ne wanda za mu ce kusan karo na farko da muka ga wannan abu a jihar Zamfara, saboda tun lokacin da na fara karatu, tun ina aji ɗaya, muke fafutuka a faɗi a tashi wurin ganin cewa an biya kuɗin makaranta, har zuwa yanzu gani ina final year. Amma cikin ikon Allah, Allah ya kawo matsaloli da jarabtoci a wannan ƙasa tamu. Wannan shekara an samu increasement na school fees wanda ya zama talaka zai mushi wahala sosai wurin ganin cewa ya biya wannan kuɗin makaranta. Yanayin da ake ciki yanzu, ga yanayi na matsin rayuwa. Cikin ikon Allah, faɗi tashi da muka yi wurin ganin cewa wannan honorable mai girma Zannan Bungudu, abu ne wanda ya riga ya saba shi dama, kowa ya san dama yana ayyuka na alheri.
To, me godiya gare shi yanzu? To, wace godiya za ka gare?
To, dole godiya ta kama mu dole, dan dama Allah ma ya ce duk wanda bai gode ma mutane to ba zai gode ma Allah ba. Alhamdulillah, mai girma Zanna muna godiya sosai, ɗalibai suna godiya, mun gode, mun gode, kuma muna yi mishi fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya sa ya wuce inda yake na yanzu. Muna yi mishi fatan alkhairi.
Sunana Abdulrahman Salisu na Allah Maru, kuma haihahen garin Maru.
To, gashi da karamar mulkin Maru, na ganka nan wajen kwamitin Zanna na biyan ma ɗalibai kuɗin makaranta. Me za ka ce?
Alhamdulillahi, ni ne chairman Coalition Student Association Maru a Bungudu Local Government. Mun zo mun halarci wannan wuri domin ainihin a godiya da kuma jinjina zuwa ga gwani a jajirtacce kuma ɗan siyasa wanda ba a taɓa kamar sa ba duk wannan yanki wanda ya kasance na Zamfara Central, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu. A muna godiya, alhamdulillahi, alhamdulillahi, da wannan zakakuranci da ya yi na taimakon al'ummarmu bisa ga wannan stress da muke ciki na a ƙarin registration, wanda muna da tabbaci akan cewa mutanen da za su sabancin da ya tallafa ma ɗalibanmu da wannan tallafi, muna tabbaci akan cewa za a samu a majoritin ɗalibanmu waɗanda za su karatunsu zai dakata. Amma cikin Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala da zakakurancin da muka yi shige da fice, har Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya sa aka samu karbuwa da takardun da muka ta rubutawa, mu kai mu dawo, mu ƙara mu rubuta mu dawo. Allah ya sa takardun mu ta samu karbuwa zuwa gare shi, kuma ce zai yi, kuma cikin Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala gashi yayi. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, kuma Allah ya saka mana alkhairi da abin da muka yi na alkhairi. Kuma alhamdulillah, duk wasu mutane wanda muke tare da su a waɗanda suke yankin Maru da Bungudu, waɗanda muka sanar da waɗanda muka ce a sanar, kuma cikin Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala most of our peoples a sunan su ya afiya kuma sun amfana da wannan tallafi cikin ikon Allah Subhanahu Ta'ala.
To, muna godiya ko.
Sunana Azima Abdullahi.
Ki dan daga murya.
Azima Abdullahi.
Malama Azima, gashi na sami ki wajen kwamitin Zanna, ki zo yi?
Mun zo an sa tallafin da aka samu na Zanna.
To, an samu?
Mun samu.
Wace godiya zaki?
Muna godiya ga Allah da ya nuna mu wannan rana. Ubangiji Allah ya ba shi abin da yake so. Ubangiji Allah ya taimake shi yanda ya faranta mu, Allah ya faranta mishi, ya faranta ma iyalan shi. Allah ya saka mishi da alkhairi.
To, wace kira zaki ga yan uwanki mata da aka ba wannan tallafi, ɗalibai?
To, ina kira gare su da Su yi aiki da abin da suka je nema na ilimin da aka tura su, saboda ko ba komi ilimi zai taimake mu nan gaba da iyalanmu da ɗiyanmu da 'yan uwanmu da addininmu gaba.
su yi aiki daidai. Shi wanda tallafa muku, wani tabbaci za ku ba shi?
Muna da tabbacin insha Allahu zai same mu yadda yake so.
To, muna godiya ko.
Ni ne chairman wanda yake representing Bungudu Emirate Student Association. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, duba da yadda shi wannan Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu ya taimake mu, ya biya, ya ba mu wani kaso mai tsoka daga cikin abubuwan da yake biya mana na school fees. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba shi damar wannan abu. Sannan muna kira ga dukkanin wani ɗalibi da ya amfana da wannan taimako nashi, da Allah Subhanahu wata'ala ya yi amfani da kuɗin ta hanyar da ya dace, duba da yanayin da aka tsinci kai. Kuma alhamdulillah, mun gode. Masha Allah.
Nawa nawa ne aka ba su waɗanda suka ci gajiyar wannan shiri?
Eh, to, alhamdulillah, akwai, kamar yadda muka sani, akwai yan 200 level, 300 level and 400 level, that is returning student, sun amfana. Kowa zai amfana naira 40,000 40,000, ko in ce an ma amfana, kamar gashi yadda ake gani kowa yana karɓa, alhamdulillah.
Sannan wanda suka zo kuma a matsayin sababbi, duba da yanayin kuɗaɗen su sun fi namu, to kwamiti ya yi aiki mai kyau domin ganin cewa an yi abun yadda ya dace. Su za su karɓi naira 50,000 50,000 insha Allah.
To ta yaya mutum yake bi ya samu shi wannan tallafi? Ta yaya aka bi wurin zaƙulo su waɗanda za su ci gajiyar wannan shiri?
Yauwa, alhamdulillah, kamar akwai hanyoyin da aka bi da su. Mun yi tura text, sannan mun yi amfani da platforms na abun an collecting data. Za ka bi ta online ka cika form. Daga baya dai aka zo kuma aka ga cewa waɗannan hanyoyi, alhamdulillah, duk an yi. Waɗanda kuma daga cikinmu ba su da irin manya-manyan wayoyi, an ba kowa dama ya kawo takardun shi da abubuwan da ake buƙata. Sannan duk wanda kaga bai samu wannan ainihin taimako ba, to ba asalin dan Maru da Bungudu ba ne. Amma duk wanda yake asalin Maru da Bungudu, insha Allah mun tabbatar da cewa wannan sako insha Allah ya isa.
Kimanin mutane nawa ne za ku ba shi wannan tallafi?
Eh, to akalla daga nan abunan Federal University Gusau, kuma su returning student din, muna da akalla mutum 100, ina ga zai kai irin 200 da wani abu da 27, yauwa, 227 students. Sannan daga ɓangaren su abunan yan aji ɗaya da sauransu, ina ganin da almost like getting 200 hakan nan, alhamdulillah, yes.
Muna godiya ko.
Kuma da lesson.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wassalatu wassalamu ala khairil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Sunana Kwamar Ibrahim Rabi'u BC Maru.
Ga ka a wannan gida.
Na'am.
Kana ɗaya daga cikin ɗaliban da za a ba wannan tallafi ne?
Insha Allahu, yanzu haka ina cikin Executive Council na Student Representative daga Jami'ar Tarayya ta garin Gusau. Kuma nan ne shi wannan dan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu wakili, ya ɗauki nauyin dukkan ɗaliban wannan yanki nashi, wannan constituency nashi, cewa su zo su taho da takardunsu na shaida cewa suna karatu tun da aji 1 har zuwa aji 4, don a tabbatar da cewa an gano ainihin figarsu. Kuma an yi wannan, an ƙare tun sati 2 da na wuce. Yau insha Allah ga an kira su, ana ƙaddamar da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore na cewa kowane ɗalibi yana karɓar naira 50,000 50,000 yanzu haka.
To a matsayinka na ɗalibi kuma jagora daga cikin ɗalibai, ya waɗannan kuɗi za su taimaka mai wanka ɗalibai?
Alhaƙiƙanin gaskiya, mai girma wakili, babu abin da za mu cewa sai dai Ubangiji Allah shi ƙara kawo wani buɗi na gaba, saboda wannan kujera ma ga irin takalihin da ya kai na al'umma, ba ka taɓa cewa duk Najeriya akwai wani wanda ka iya abubuwan da ya kai a saman wannan kujera. Saboda babban abin da na hango kusan kullun, ko yanzu na ina shigowa, da yake muna cikin kwamitin ɗalibai, ko yanzu na ina shigowa na ga wani babban na hannun dama ta da wasu takardu na answered complaint, aka ce musu answered korafi na al'umma. Ba wai wannan ɗaya ma aka yi ba, yanzu haka ga sunan, ga wani wanda aka ce Murtala Soja da DG Jamilu suna nan suna ta karɓar. Kuma yanzu haka ni gabana an kira wasu, ga sunan suna ta an ce su an shi abubuwan su ga wanda ka ba da. To kaga ɗalibai yanzu haka ba wai wannan ɗai aka yi ban cikin wannan ofis nashi, wannan constituency.
A da ƙarshe, menene kiran ka ga su ɗalibai da sun kawo da wannan tallafi?
Kira na ga ɗalibai, tsakani da Allah, wannan bawan Allah ya yi ne don rage raɗaɗi bisa ga ɗalibai. Duk wanda na yi registration ɗaya, biyu, uku, ko kuma wanda ya shigo bana, to allon kamai registration. Duk wanda ka registration irin 40,000 ko 50,000, registration ɗina ya kai kusan 100,000. To yanzu kana an
Yanzu kai nawa ne a kuɗin registration ɗinka?
Kuɗin registration ɗina 82,000.
Nawa an ka baka?
Mai girma wakili ya bani naira 50,000.
Ka kiran gobarar titi.
Kaga yanzu haka ɗaya ta ya ɗaya zan yi cikin ɗan document ɗin da na aji, a samu wani abi a da cikawa, don mun san tun da ya ce za yi to yi zai yi.
A ɗan ƙara.
Shi sanin aji wancan tsarin, yanzu ɗauka ɗaya zan in cika yau, Ba don da take Asabar ba, zan je in zuba musu kuɗin su in huta, saboda har kwana nika ina tunanin ya kuɗin ga su kasance. Sai wakili ya hito da wanga tsari, ya ce zai biya ma ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau kuɗi. Kuma kaga insha Allahu ni yanzu duka iyaka in samu ciko ne zan wanda bai wuce 30,000 ba.
Wanda bai wuce 30,000 To malam, ka fara gabatar wani cikakken sunanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai yin yadda ya so, sanda ya so, ko ana so ko ba a so. Muna godiya ga mai girma dan majalisar tarayya mai
Kayan mu kai ga tambaya, malam, a kasancewar na san ka farin sani, kuma na san ba da karamar hukumar mulkin Bungudu kake ba ko Maru, amma na ganka ga ka daga cikin mutanen da zo domin cin gajiyar wannan tallafi.
Gaskiya ne. Sunana Liman Hafizu Hadi Sheikh Aliyu Mai Kanti Gusau.
To kuma
Ni ne babban limami na masallacin Juma'a na Alhaji Isan Mayana da ke Gada Biyu. Abin da yasa wannan abu da ka ga dan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu ya yi, Comrade Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, abu ne gaskiya abun ayaba, saboda an ce mutanen Bungudu da Maru, amma ni in ka lura ba da Bungudu nake ba, Maru nake ba. Kuma ga sunan da yawa ha gani yanzu hakan ga akwai wanda nake tare da shi, shi ma dan Gusau ne, kuma dan Dr. Atiku ne, Sheikh Balarabe Zawiya. Akwai su ire-iren su mutane da yawa wa'anda ba 'yan Gusau ba, 'yan Bungudu ba ne, kuma ba 'yan Maru ba ne, kuma ba 'yan yankin shi ba ne ma. Akwai wa'anda ma Shinkafi suke, akwai 'yan Zurmi, akwai 'yan ina, akwai 'yan ina, akwai ina, saboda ya lura da yanayi da halin da mutane suke ciki. Mu muna karatu jami'a, yanzu zaka isko muna labari da wanda yake kama shine ka kula da admission, ya ce akwai ɗalibi 12,000 a FUG Gusau, amma duka duka mutum 700 suka yi registration.
Subhanallah.
To kuma mu mun zo mun samu shi Abdulmalik Zubairu, muka roƙe shi cewa to ya kamata cikin taimakon da ya iya ma al'umma ya diba irin wannan. Ya ce to ba matsala, mutane su yi ta kawowa. Alhamdulillahi aka samu mutum 200. Ana ganin sai ya ce duk ma wanda ka so a ce mai ya kawo. Kaga yanzu in ka lura a nan ne mutane ga sunan dai baka iya ƙirga, akalla dai ni na ganin ma ido na mutum sama ga 300.
Ai tun da sahi.
Wanda na gani kuma wannan ne ya isa a jinjina mishi kuma a mishi godiya ta musamman, kuma mu yi roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya share ma waɗannan bayan Allah hawaye, ya fitar da su daga ƙangin da suke ciki na rayuwa na karatu, saboda yanzu karatu ya fi ƙarfin ɗan talaka. Da yawa na ga wa'anda ba su iya yi sun bari. Ni nace su zo su kawo limitar su, kuma suka kawo, yanzu ga su an biya masu. Wannan abu wallahi ba dan shi ba da sun bar karatu jami'a kuma har abada, amma ya yi wannan abu saboda Allah, kuma ba su fito daga yankin shi ba. To yanda ya wannan abu, muna roƙo ga Allah, in akwai abun da ya gwamna, Allah ya bashi shi. Kuma yanda ya taimaki al'umma, mutane suka shiga cikin farin ciki, suka samu jin daɗi sanadiyar wanga abu, Allah ya jiyar da shi farin ciki da jin daɗi fiye da yanda wanda mutane suka ji. Muna roƙo ga Allah, wannan wakilci da yake yi, Allah ya sa ya kyakkyawan wakilcin da ba a taɓa irin shi ba. Mun dai gani tun yanzu an yi. To can Abuja da yake wakilci, duk alherin da aka samu Abuja, wanda ya yi zato da wanda bai yi zato ba, sanadiyyar share ma waɗannan bayan Allah hawaye da ya yi, to muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya share mishi hawayen shi ga abun da yake damun shi. Wannan tahiya tashi ba wai tahiya ce ta Bungudu da Maru ba, tahiya ce kawai yanzu ta zama tahiya ce ta Zamfara, kamin ma ta zama tahiya ta kila arewa maso yamma, daga nan ma ta zama kila tahiya ta Najeriya gabaki ɗaya. Na tabbata, na tabbata, na tabbata wannan abu da ya yi, Allah ba zai bar shi ba, kuma Allah ba zai bar shi da dubarar shi ba. Allah zai shiga cikin lamarin shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah." Duk wanda ya suturta musulmi, to shi ma Allah zai suturta shi duniya da lahira. Wannan abu ya suturta uwayen wasu, saboda wani ba shi yake ɗaukar ɗawainiyar karatun shi ba, iyayen shi ne suke ɗauka, to ba su da kuɗi, don haka sun sadaka, sun yanke ƙauna. Ni irin su wa'anda na tabbata ba su da kuɗi, na kawo ire-iren su, Insha Allahu na tabbata na kawo ire-iren su sun yi mutum 20 wa'anda na tabbata sun bar karatu, kuma ni nace su kawo. Kuma muna godiya ga wannan kwamiti. Wannan kwamiti sun yi aiki tsakaninsu da Allah, sun yi abun da ya kamata a yi, saboda tun farko wajen zaɓowa an zaɓo jajirtattun mutane, kuma mutane masu gaskiya, masu amana. Da kaga mutanen da ake ba waɗannan kuɗi, kasan mutane ne waɗanda sun cancanta a basu. Kai da ganin waɗannan mutane kasan suna buƙatar taimako. Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanda aka fara wannan aiki lahiya, Allah ya sa a gama shi lahiya. Duk alkhairin da ake samu a cikin irin wannan aiki na taimako, wannan kwamiti Allah ya haɗa su da irin waɗannan alkhairai. Allah ya ba jihar Zamfara zaman lahiya. Allah ya taimaki shugabanninmu baki ɗaya. Allah ya sa mu gama da duniya lahiya.
To ganin cewa da ko ce daga ƙarshe, ganin cewa akwai ire-iren su da dama a jihar Zamfara waɗanda adda wannan dama, kuma dukkan ɗalibai na jihar Zamfara suna cikin wannan matsala, wani kira za ka ga sauran takwarorinsa na su taso su yi koyi da abin da ya yi?
To, ina kira na musamman ga sauran abokanin shi waɗanda suke su ma suna wakilci na irin waɗannan ƙananan hukumomi da wake wakilci, cewa su ji tsoron Allah, cewa amana ce aka ba su, kuma Allah zai tayar da su ranar tashin kiyama ya tambaye su akan amana bayan Allah nan da aka dora masu. Su sani ba kansu suke wakilci ba, an tura su ne don su wakilci al'umma, kuma al'umma babu lokacin da take buƙatar taimako kamar irin wannan lokaci, duba da matsaci na rayuwa da yadda ake ciki. Su dubi sauran ɗalibai waɗanda suke na yankunan su, su taimaka masu, musamman musamman waɗanda suke wakilai na Gusau da Tsafe da sauran waɗanda suke 'yan sanatocinmu da muke da su na yankunan mu guda uku, da sauran 'yan majalisunmu na tarayya da 'yan majalisunmu na jiha. Ya kamata su ji tsoron Allah, su tuna cewa wannan matsayi da sun ka samu matsayi ne na jama'a, kuma za su dawo wajen jama'an nan su nemi goyon bayan su, su nemi haɗin kansu. To kada sai lokaci ya yi a zo a yi kame-kame. Ɗalibai na jami'ar tarayya ta Gusau suna buƙatar taimako, don girman Allah su taimaka masu, su yi koyi da Comrade Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, su yi koyi da shi, saboda 'yan yanki ne ya biya masu, kuma su yanzu ya aza dan baga yankunan su, babu yankin da bai ɗauko mutane ya biya ma ba. To su ma su yi koyi da shi, su duba su gani yankunan su, duk wanda yake karatu a wannan wurare to su biya masu, sannan su diba su gani kuma su ma su yi ziyada. Su yanzu Zanna ya biya ma kowa na yanki ne, to in sun zo su ba da scholarship, ɗalibai su samu ɗan abin da za su sawa aljihu. Muna fata Allah ya sa wannan kira ya isa zuwa ga kunnuwansu. Allah ya ba wannan jiha ta mu zaman lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.